A yammacin wannan rana, ƙasar Isra'ila ta ayyana wasu yankuna a cikin Gaza da ayyana gurin a matsayin sansanin yaƙi, inda hakan yake da alaƙa da matuƙar barazana ga waɗanda ke zaune a wajen. Ƙasar Isra'ila dai ta ayyana gurin a matsayin wani sansani na yaƙi, inda ta umarci dukkanin dubun dubatar jama'a da ke yankunan da su gaggauta ficewa, domin sojojinta suna dab da fara ƙaddamar da ayyukansu a cikin sansanonin. Zuwa yanzu dai masana a faɗin duniya na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu, kasancewar a halin yanzu yankunan suna daga cikin guraren da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana ɓarkewar mummunan tsanani na yunwa a yankunan, biyo bayan ayyana gurin a matsayin wani guri na yaƙi, na fili na yaƙi, abin zai ƙara kawo tsanantar shigar da kayayyakin jinƙai a cikin yankin, yayin da hukumomi a duniya ke ayyana ƙasar ta Isra'ila a matsayin wacce take aiwatar da laifin yaƙi. Wannan dai na alamta cewa ƙasar ta Isra'ila a baya-bayan ta sa ƙafa ta yi fatali da ƙudirin tsagaita wuta wanda mahukuntan ƙasar Hamas suka amince da shi a baya-bayan nan. Kafin yanzu dai masu shiga tsakanin da ƙasar Egypt da kuma Qatar sun zargi ƙasar Isra'ila da jan ƙafa akan ƙudurin da ƙungiyar Hamas ta amince da shi na tsagaita wuta, inda ake jira jin ta bakin hukumomin ƙasar domin ayyana amincewarsu. To sai dai biyo bayan ayyana wannan umarni a yankunan Gaza a yau, ya tabbatar da cewa ƙasar Isra'ila ta yi watsi da ƙudurin na tsagaita wuta a hukumance. To sai dai a cikin wani bayanai da ƙungiyar sojoji na IDF na ƙasar Isra'ila suka fitar a yanzu, sun tabbatar da cewa zuwa fara gabatar da kutsan a sansanonin yankunan na Gaza a wannan rana, sun samu nasarar gano jikunan waɗansu 'yan Isra'ila mutum biyu wanda ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su tun a harin 7 ga wata, ta yayin da suka tabbatar da gane fuskan mutum ɗaya zuwa yanzu, yayin da ɗayan kuma aka tabbatar da cewa har zuwa yanzu ba a tabbatar da gane asalin gawar wane ne ba, kasancewar lalacewar da gawar ta fara yi a halin yanzu. So amma a cikin wani labarin daban fa, mayaƙan Huta a Yaman sun ƙaryata raɗe-raɗin da ake yi na mutuwar shugabansu biyo bayan hare-haren da ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar a jiya, inda suka ayyana wanda ya mutu a matsayin firaminista na ƙungiyar, yayin da asalin shugaban ƙungiyar ta Huti yana da ransa, inda aka tabbatar da izuwa yanzu ya samu tserewa da ransa a cikin hare-haren da ƙasar Isra'ila ta kai, biyo bayan dabarun da shugabannin ƙungiyar suka saba yi na gurin tseratar da rayuwarsu ga hare-haren sojojin ƙasar Isra'ila. An bayyana kwa dabarun da daina amfani da wayar salula da dukkan wani device ko kuma dukkan wata na'ura wadda take da tracker ta network wadda za a iya bin inda take a tracking domin sanin asalin gurin da mutum yake. A tun wayewar garin yau da hukumomi tare da kafafen yada labarai suka fara ayyana mutuwar babban jagoran na ƙungiyar mayaƙan ta Huti, wanda zuwa yanzu dai mayaƙan sun fito sun karyata ikirarin da ake na mutuwar shugabansu, tare da tabbatar da cewa shugabansu yana nan a raye cikin ƙoshin lafiya, tare da ayyana wanda ya mutu a matsayin wani babba daga cikin jigo a ƙungiyar, wanda ya kasance shine firaminista na ƙungiyar ta mayaƙan Huti a Yaman.